Tun bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari da malamai har ma da gama garin al'umma suka yi tsokaci akan wannan lamari, musamman yadda aka ga wasu daga cikin al'ummar musulmi sun fito suna murna da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Wasu na kaɗe-kaɗe, wasu na raye-raye, wasu na furta munanan kalamai game da mutuwar tasa. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah na ɗaya daga cikin malaman da suka ja hankalin al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke kausasa harshe game da mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Har ma ya ɗan yi wani tsokaci da ya janyo cece kuce a tsakanin malamai, wanda aka ga wasu daga cikinsu a yayin da suke martani ga kalaman nasa sun fara wuce gona da iri tare da juya lamarin zuwa wani mataki na daban na cin mutunci da tozarta juna. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokacin Sheikh Sani Rabiu Alkanawi game da wannan kadiya.
Tana nema ta rikiɗe, tana nema ta kama wata hanya ba hanyar magabata ba. Wato babban abin da ke bani takaici shine wato ahli sunna babu adalci, babu adalci lokacin da suke saɓani da junansu. Kuma kowa ƙoƙari yake yaya za a yi ya ci mutuncin ɗan uwansa, ba ya tsaya ya tattauna mas'ala tattaunawa ta ilimi ba. Abin akwai ban takaici. Abin da yasa kuka ga wato wannan abin yana damuna shine daga lokacin da da'awa ta koma tashanci da barin manhaji na ahli sunna, to fa fagen da'awar zai koma hannun jahilai ne. Daga ka iya cin mutunci, ka iya zage-zage, kai ne malami. Amma in zaka zo ka tattauna mas'ala, ka buɗe littafi ka karanta, zai koma cewa jama'a ba za su saurara ba. Kuma in harkar ta koma haka, mu an cutar da mu, kuma an cutar da sunna. Saboda akwai waɗanda ba su shiga sunnar ba, ba su fahimci sunnar ba, suna da buƙatar su ji hujjoji da za su gamsu da waɗannan hujjoji don su fahimci sunna. To abin in ya tashi daga hujja ya koma tashanci, to ƙarshe sai kaga ko wanda bai yi karatu ba yana ƙyamar sunnar. Daga an yi batun sunna, abin da zai zo masa ƙwaƙwalwarsa shine tashanci da zage-zage da rashin adalci cikin magana. Wannan yasa dole ko da masu zagi za su yi zagi, ko da masu haushi za su yi haushi, ko da masu cin mutunci za su yi cin mutunci, gaskiya ce dole mu faɗe ta. In tai ma ɗaci, fito kai karatu. Alal haƙiƙa wannan mas'alar ta zo da abubuwa da yawa. An faɗaɗa ta, an saukar da ita inda bai kamata a saukar da ita ba. Kuma cikin zantukan juna an yi amfani da wannan saɓanin, an caccanja wa juna magana, saboda kawai ƙila ko akwai hiƙidi tsakanin mai shi da wanda yake wa raddi. An bar tattaunawa ta ilimi, an koma tashanci saboda damuwa da mai shi yake da shi a cikin zuciyarsa game da ɗan uwansa, kuma ahli sunna ba ɗan bid'a ba. A gurguje ƴan uwa, na yi magana dangane da wannan mas'alar wanda na tattauna a bisa karatu, kuma na faɗi matsayana ta hanyar bana tare da Malam Musa, kuma har yanzu duk bayanin da yayi daga baya wala bana tare da shi. Amma wannan ba shi ke nuna in zo in ci masa mutunci ko in badda'a shi ba. Wannan khawarijanci ne, ba da'awar sunna ba ne. Har yanzu duk da ya ƙara bayanin, wala ban fahimci abin da yake faɗi ba. Wallahi har yanzu ban fahimta ba, kuma ba ni da dalilin da zan fahimta a yanzu dai. Amma ba shi ke nuna in na zo na badda'a shi ba, in na zo na yi tashanci, a'a.
Na yi zube ban ƙwarya, na auna da hujjoji da suke wajena da zantuka wanda dukkanin mai neman gaskiya zai fahimci inda gaskiya take, zai kuma fahimci inda kuskure take, inda kuskure yake. Amma tashanci da badda'awa, wannan ba manhaji ba ne na sunna, manhaji ne na khawarij. Yanzu ka duba ka gani irin waɗanda suka fito suna kafirtawa, yanzu ana ta wannan da su, kuma mu ne muke buɗe ƙofar, mu ne muke bin wannan salon kuma da rigar sunna. Daga ƙarshe abin mu ma ya zo ya buwaye mu, ya buwaye al'umma kuma. Dole sai an gyara. Inda awa za ka yi, je ka kai karatu, ka fahimci manhajin, sai ka fito kai da'awa. Je ka kai karatu, ka fito ka tattauna tattaunawa na ilimi. Kamar yadda nake faɗi cewa idan kana da dalili bakka da buƙatar zagi ko cin mutunci, wallahi bakka da buƙata. Buɗe littafi ka karanta, nuna wa al'umma su gani. A gurguje dai ƴan uwa, zan daddanna wa'yansu abubuwa. Na farko, akwai rashin adalci cikin tattaunawa wa juna a matsayinmu duka na Ahlus sunna. Ko da ɗan bida'a ne, wajibi ne kai masa adalci, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi, yake cewa adalci wajibi ne akan kowane mutum, dole ne, saboda Allah ne ya faɗi wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, in za ku yi hukunci dangane da mutane, ku yi hukunci da adalci. Zalunci ne sai ka karkatarwa da mutum maganarsa sa'an nan kai masa raddi, ba daidai ba ne. Ai so kake yi in ya kauce ka dawo da shi, ba so kake ka ƙara kora shi jeji ba. Allah ya kyauta. Ke sa ku bari zan ɗan sassa abin da zan ɗan sa, kuma sannan in yi tsokaci a kai, sa'annan in yi wannan da Allah, sa'annan na buɗe layi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ka fahimtar da mu. Zan fara daga Baffa Hotoro, zan fara da Baffa Hotoro, sa'annan kuma na sa Malam Musa, sa'annan in na sa Malam Musa, sa'annan kuma in sa wannan dattijan wanda nace ya je ya karatu. Ba a da'awar sunna da jahilci da zafin kai. Tsaya na fara ta Baffa Hotoro. Allah ya kyauta.
Daga jihar Kaduna ya fito yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim, babu maganar wai mayarwa da mutane haƙoƙinsu.
To yanzu dan girman Allah, dan Allah, wannan fa Ahlus sunna ne, kuma Ahlus sunna dan uwansa yake wa raddi. Naga Malam Anas shi ma ya tattauna mas'alar, shi ma bana tare da shi, ban fahimci abin da ya fahimta ba, kamar yadda bana tare da Malam Musa. Amma dan Allah, shin cewa suka yi raddul mazalim ba shi? Dan Allah, dan Allah, cewa suka yi babu raddul mazalim? Dan Allah, wani ahli sunna ne zai kore raddul mazalim? Dan Allah, wanda babuka ne maluma suke yi cikin littattafai, hadisai ne ga su burjik, wani ahli sunna ne mai hankali zai zo ya kora wannan? Dan Allah, to ya za a yi mutum ya fahimce ka? Yaya za a yi ya karɓi gaskiyar da ka zo da ita dan Allah, bayan ka ƙi kai masa adalci, ka fito a maƙiyinsa, ka faɗi abin da bai faɗi ba, sa'annan kuma ka yi raddi? Shi yasa ni na saba, kuma haka ne ɗabi'ata, idan zan ma raddi zan danna ka ne, zan danna ka ne ka faɗi. Ko da a ce na fahimto kuskure, to jama'a sun san dai a cikin zancenka Akan iya irin wannan fahimtar da na fahimta, shi yasa nake danname shi. Amma yanzu wannan lafazin cewa babu raddul mazalim, da Allah duk cikin waɗanda suka tattauna, dan Allah waye ya faɗi wannan ya ce babu raddul mazalim? Dan Allah, wai fa ahli sunna ne cewa ɗan uwansa ahli sunna, amma kwata kwata ba adalci gaba ɗaya. Ka faɗi abin da mai shi bai ce ba, sa'an nan wai ka zo da sunan ka ne masa raddi. To ko da ɗan bida'a ne, ba a ce kai masa zalunci ba, ka faɗi abin da bai faɗi ba, sa'an nan kuma ka ce za ka yi raddi, bayan kuma ka zalunce shi, ka laƙana wani abu, kuma ka biyo da tashanci da zage-zage. Wai a junanmu fa kenan ahli sunna. To ni dai na san duk waɗanda na ji suna maganganu, duk da a ganina wata shubha ce suka dogara da ita, zancensa a fahimta ta shubha ne kawai, amma duk ciki ba wanda ya ce babu raddul mazalim, duk ciki ba wanda ya faɗi, duk ciki ba wanda ya faɗi. Kaga wannan Baffa Hotoro, kai ne ka faɗe shi da lafazin kanka daga cikin aljihunka, sa'annan kuma ka ƙara nan kake raddi. Yanzu dan Allah yaushe in mutum karkacewa yi, dan Allah zai ma fahimta? Dan Allah yaushe ka zo a maƙiyinsa ka fito kawai zai karɓi gaskiyar da zaka gaya masa? Kuma ni abin da nake so a ringa dubawa shine, matuƙar mutum bai jingina kansa zuwa ga bid'a ba, har yanzu yana da awar sunna. To idan ya karkace ko ya faɗi wani abu na kuskure, ƙoƙari ake yi a dawo da shi kan hanya. Saboda in ya kauce, in ya kuskure, wallahi dubannin mutane sai sun bi shi akan wannan, kuma suna da tsarkakakkiyar zuciya, sunna suke yi, suna da tsarkakakkiyar zuciya, sunna suke. Wallahi ya karkace, dubannin mutane sai sun bi shi. Da haka ka kamata yayi a yi ƙoƙari a karkato da shi, a yi ƙoƙari a tattauna tattaunawa ta ilimi, shi karan kansa ya ji hujjojin da aka faɗi sun gamsar da shi, ba shi da irinsu, shi ne zai fahimta. Amma a laƙano wani abu na abin da bai faɗi ba, a lanƙana masa, a ɗora masa, sa'annan kuma a biyo da tashanci, wai duk da sunan raddi wai ake yi. Allah, yaushe za a fahimci sunna? A junanmu ma fa ahli sunna fa, a junanmu kenan. Dan duk masu tattaunawa babu ɗan bid'a. Duk dai da yake shi wanda nace dattijo ya koma makaranta, ba a da'awar sunna da jahilci, shi ya ayyana wani a matsayin ɗan bid'a. Amma duk ciki ne a fahimta ta babu wani ɗan bid'a ne. Shi dai dattijon da zan zo in danna shi, wanda nace ba a da'awar sunna da jahilci, shi ya ayyana wani a matsayin ɗan bid'a. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Allah, abin akwai ban takaici, tsaya ƙara yin
Daga jihar Kaduna ya fito yana cewa wai in ka zalunci mutane kawai ka tuba ne wajen Allah, amma babu zancen wai raddul mazalim, babu maganar wai mayarwa da mutane haƙoƙinsu.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. To wannan fahimtar sa kenan. Wannan dai lafazin na tabbata duk cikin waɗanda suka faɗi, ko Malam Musa ko Malam Anas ɗin, cewa babu raddul mazalim, duk ciki ba mai faɗin wannan magana. Saboda magana ce malama sun yi babuka a kai, saboda magana ce akwai hadisai da yawa a kai. To da haka ahli sunna ba yanda za a iya kore wa'annan babukan da malama suka yi, babu yanda za a yi ƙarra ya ƙaryata Annabi Muhammadu. Yasa wannan maganar rashin adalci ne daga bakinka take, da sunan wai raddi za ka yi. Allah ya shirye ka. Ko da a ce ma ƙaddara ka fahimta cikin maganan me shi, ai lazimul qawli laysa bi qawlin ai. Ko da a ce ka fahimta, ai kamata yayi kakka lazimta wa me shi hakan yake nufi. Wai a haka fa ake yin raddi wa ahli sunna da ahli sunna. Allah ya kyauta. Tsaya mu koma kuma mu danna Malam Musa.
To akwai wani abu wanda ya zama wajibi ga malamai su magana ƙarƙashin wannan maganar da na yi ne, sai wasu sai suka zo sai suka mummurɗa maganganun da na yi. Ce wanda ake yi abu ɗaya zan janye, na yadda cewa wannan abu kuskure ne, maganar da na ce maganar banza ce. Malaman da suka ce idan haƙƙi na Allah ne, Allah ba zai yafe ba sai idan bayi sun yafe. Wannan cewa maganar banza ce, wannan kalmar na janye ta, kuskure. Amma maganar da na faɗa daidai ne, tana nan. Duk malaman da suka yi wannan maganar sun yi ta ne a babin tahaziri, tsoratarwa, don mutane su yi taka tsantsan da haƙƙin mutane. Duk kuma hadisan da wani zai kafa hujja da su da ayoyi, na karanta su kuma ina da amsa. Amma sai ran da tattauna ta haɗa mu da mutum sannan zai gane ina da amsa a kansu. Abin da muke cewa, ita wannan magana ta haifar da abubuwa da yawa na matsaloli. Dogon wasu da dogaransu cewa an ce haƙƙi idan na Allah ne shi Allah zai yafe, in na bayi ne shi Allah ba zai yafe ba sai idan bayi sun yi mai. To da wannan wasu ke nuna cewa shi ma Allah bai isa ba, tunda haƙƙi nasu ne, to bai da ikon ya yafe sai sun yi wa. To shine muka ce to kuma wannan ƙarya ne. Ma dama Allah yana nan a matsayin nawa na Allah, to abin da Bahaushe ke cewa da kai da kaya dan mallaka wuya ne. Yanzu ko a gidanku idan kana da mutunci, kai ne babba, kuna da uba, sai wata matsala ta faru, a taho wajen babanka, haƙƙinka ne, sai ce ya yafa haƙƙin. Allah, kana da iya miƙewa ka ce babanka bai isa ba? Kuma dan Allah kowannen mu a cikin mana in yana da uba, uban shi bai da iko abin da yake haƙƙin shi ne ya ce ya yafe haƙƙin ga wani kuma ya yafe? Babanka na da ikon yin haka, amma Allah ne bai da ikon yin haka. Eh, to wannan fatawar sai ta buɗe mana ƙofar bana.
To, alal haƙiƙa wannan ƙiyasin da Malam Musa ya kuskure ne. Wannan ƙiyasin da ya kuskure ne. Wato Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na Ubangiji, wanda kuma ya shirya wa'insu ƙa'idodi wa karan kansa ba tare da wani daga cikin bayi ya ɗora masa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara in dai an cutar da mutum, to dole za a biya shi, dole za a biya shi. Duk kuma malama waɗanda suke yin magana, suna magana ne cewa Allah ne zai yi tahammulin wannan haƙƙin shi ya biya, ba wai a'a an zalunci mai shi kawai ya tashi a tutar babu ba. Kamar yadda Malam Musa ya ƙiyasi, ai shi mahaifinka idan ya zo ya ce ka bar wannan haƙƙin, ai ba a cikin taskarsa ko aljihunsa zai ɗauko ya biya ka ba. To shi Allah ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala, yadda nassoshi suka bayyana, malama suka yi bayani kuma cewa zai yi tahammulin wannan haƙƙin ne ya biya mai shi, ba irin ƙiyasin da Malam Musa ya yi na cewa a'a shi mahaifinka zai ce ka bar wannan haƙƙi saboda ya isa da kai. Shi Allah ba haka ya tsara wa kansa ba. Allah ya tsara wa kansa sai an biya mai haƙƙi haƙƙinsa. Kuma yanda na faɗi, asali shine wanda ya yi zalunci ya biya, kamar yanda hadisi ya tabbatar, man kanat indahu mazlamatun li akhihi falyatahallalhu minha. Duk wanda ya zamanto yana da wani abu na ɗan uwansa da ya cutar da shi, to tun a nan a duniya su warware kafin ranar alƙiyama, ranar da babu dirhami babu dinari, sai dai a ɗiba daga kyawawan aikin mai shi a biya wancan da aka zalunta. In kuma mai shi ba shi da kyawawan aiki, a ɗiba daga munanan ayyukan wanda aka zalunta, shi sai a biya mai shi, sai a ƙara wa wancan wanda ya zalunci daga munanan aiki. Kaga dan haka yanda Allah ya tsara cewa lallai sai an biya haƙƙin nan, asali kuma shine mai shi ya biya.
Ba kamar yadda Malam Musa ya faɗi ya ce a'a, ai kamar mahaifinka, ai shi mahaifinka in ya ce wannan magana ka batta, ai ba zai ɗauko daga gurinsa ai ya biya ka ba. Kuma sa'an nan ƙaddara ma ba mahaifi ba ne, duk mutumin da ake yin rigima tsakanin wane da wane sai ya zo ya ce ni na biya, ai ko ba mahaifinka ba ne dole kai ai ka ban magana, tunda an biya ka haƙƙinka, ko da ma ba ma mahaifinka ba. Da haka abin da maluma suke faɗi kuma nassoshi suka nuna shine shi mai shi Allah ne zai biya shi daga taskarsa, amma dole sai an biya mai shi. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya tsara shi, saboda Allah yanda ya ga dama yake shiryawa. Shi yasa in ka duba hatta zantukan malama da suke faɗi cewa suke Allah ne ke yin tahammulin wannan abin ya biya me shi, dai dole akwai biya da za a yi masa. Shi yasa nace wannan ƙiyasin na Malam Musa akwai kuskure. Da haka ni har yanzu yanda na fahimta maganar Malam Musa kuskure ce, amma haka ba shi ke nuna in zo in zage shi ko in ci masa mutunci ko in ce masa ɗan bid'a ba. Shi yasa wannan ba daidai ba ne. Haka kuma ba shi ke nuna in ya faɗi magana sai na zo na juya ta, na faɗi lafazin da bai faɗi ba, sannan in manna masa, sannan na biyo da tashanci dan na aibata shi. Wannan ba daidai ba ne, kuma wannan ba tafiyar sunna ba ne, kuma wannan ba tattaunawa ne na karatu ba. Kamar jiya na yi magana na ce asali shine mutum shi zai biya, kamar yadda maluma suka faɗi ƙa'ida ce cewa huququllahi ta'ala mabniyatun 'ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun 'ala al-mushahati. Haƙoƙi na Allah sun gini ne akan yafiya, in shi Allah kaiwa Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya tsara, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Shi yasa zaka ga tsakani ko cikin littattafan malima in suna kawo shuruɗut tauba, bayan sun kawo wa'annan sukan ƙara kuma da in wani ka cuta sai su ce to gashi, saboda shine sharaɗi. Dan haka haƙoƙi na Allah in shi kaiwa, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, mai jin ƙai ne, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma in wani ka zalunta haƙƙi ne na mutum, yanda nusus suka tabbatar, yanda kuma malama suka faɗi cewa huququl ibadi mabniyatun 'ala al-mushahati, haƙoƙi na bayi sun gini ne akan nemo haƙƙi a ba su kayansu. Da haka duk wanda ka zalunta shine sai ka biya shi haƙƙinsa a gaban Allah. Sai an yi muku kisasi tsakaninka kai da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi dangane da kisasi da za a zo a yi saboda ƙwato wa wanda aka zalunta haƙƙi, hatta tinkiya wacce take mai ƙaho in ta tunkuyi mara ƙaho sai an rama, sai an ƙwato mata haƙƙinta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cikin hadisi da tu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyamati hatta yuqada lishatil jalha'i min ash-shatil qarna'i. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗi. To da haka wannan ƙiyasin da Malam Musa ya kuskure ne, kuskure ne wannan ƙiyasin. Mahaifinka in ya ce ka bar shi ai ba biya zai ba, shi saboda ya isa da kai ne, an gane, ya isa da kai sai ya ce ka bar shi, shi kuma ka duba ƙimarsa sai ka bar shi. To Allah subhanahu wata'ala saɓanin haka yayi tsari tsakanin bayi. Shi Allah yanda ya tsara, yanda kuma nassoshi suka tabbatar, shine shi zai ce ya yafe kuma zai biya mai shi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara. Saɓanin iyaye ai ba biya za su yi ba. Sannan ko da ƙaddara ma ba ma iyaye ba ne, ana rigima, wannan yana neman haƙƙinsa sai wani ya zo ya biya, ai ko ba iyayenka ne suka biya ba dole ai ka ce shi kenan, dole ai ka ban magana, saboda me an biya ka haƙƙinka, biyan ne dai yake tilas. Wanda shine a nan. Sai kuma mu koma dangane da wancan dattijo.
Allah ya sa mu dace, ɗan haska muku shi kuma. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu. Gashi tsarin haska muku shi, kun gan shi dattijan gashi.
Ya ce mutum ya ce bai yafe ba, ya ce ko baka yafe ba Allah zai yafe ba, ai bai cika Allah ba kenan. Kaga kaula, kaga gabo wanda bai san ina ne ma addini ta fuskanta ba, bai san ma me Allah ba. Ya ce wai ai Allah ma bai cika Allah ba, wannan kai dan bid'a ne, wallahi dan dariƙa ne wannan ba, wannan tataccen dan bid'a ne. Dan bid'a ma aka ce fara da ƙoƙarin kare hakkin Allah ne suka.
To kun ji ko? Shi kuma wannan dattijo da ya tashi ni ban ga abin zagi ba. Da ya tashi sai da ya tashanci, yayi zagi, yayi zagi. A matsayinka kana da furfura, in wani yaro ya zo ya kafe ka in ya zage ka, dan Allah ba za a ce yayi rashin kunya ba, dan Allah. Ai magana ce kaddara mai shi wani abu ya faɗi, to tunda ta hanyar karatu ya faɗe shi, to ta hanyar karatu ya kamata a warware shi. Tunda ai bai zo ya faɗe shi ta hanyar tashanci ba, ballantana a warware shi ta hanyar tashanci. Ta hanyar karatu ne. Komai yanda kake hangowa na kuskuren da yayi, tunda dai karatu ya biyo, kuma hanyar karatu ya biyo, kai koda a wajenka kana ganin cewa ba mai karatun ba ne, to tunda akwai al'umma a bayansa kuma har za su iya ruɗuwa su ɗauka cewa eh karatu ne, saboda kai a wajenka kana ganin ba karatu ya ba ko ba mai karatun ba ne, to kamata yi kai ka warware abin da ya ta hanyar karatu, amma ba ta hanyar tashanci ba. Shi yasa nace irin wa'annan su ne suke ɓata mana tafiyar sunna, su ne suke ɓata mana tafiyar sunna. Kuma abin takaici sai ya zo ya badda shi. Kaga wannan aƙida ce ta khawarij, aƙida ce ta khawarij. Yace kai ɗan bid'a ne ma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ɗan bid'a ne ma, ɗan bid'a ne ma. Kaga bai san manhajin ahli sunna ba. Shi yasa nace baba ba a da'awar sunna da jahilci, ba a da'awar sunna da zafin kai. Da'awar sunna ana yin ta ne da karatu. Saboda yanda ahli sunna suke, mu ɗauka Malam Musa mas'ala ce ta aƙida, mu ɗauka mas'ala ce ta aƙida, sai ya zamanto cewa ya faɗi wani abu wanda bid'a ne. To a ƙa'ida ba zuwa za ka ce masa ɗan bid'a, wannan tashanci ne, wannan ba karatu ba ne, jahilci ne, wannan ba manhajin ahli sunna ba ne. Saboda ahli sunna suna da ƙa'ida, suna da manhaji, suna da aslu cikin usul nasu su ahli sunna, shine at-takfiru wat-tabdi'u wat-tafsiqu kulluha ahkamun shar'iyyatun. فالأصل عند أهل السنة والجماعة أنه يفرقون بين الحكم المطلق على من ارتكب شيئا من ذلك بقول أو فعل وبين الحكم على مسلم معين إلا إذا أقيم عليه الحجة وتحققت الشروط وزالت الشبهة عن المتأول والجاهل والمعذور. Wannan asuli ne na usul ɗin ahli sunna wal jama'a. Dan mutum ya faɗi bid'a ba shi ke nuna ka zo ka ce masa ɗan bid'a ba. Ballantana ma meye na bid'a a ciki? Sai ku canja mas'ala, sai ku ba ta ƙarfi, sai ku juyar da ita, sai ku murɗa ta, saboda kawai a zuciyarku kuna da damuwa da me shi, saboda kawai a zuciyarku kuna da matsala da me shi. Sai ku zo ku bi tashanci kawai da jahilci da molanka, kun naɗa kanku a malima. Wannan dattijan wallahi bai yi karatu ba, shine maganar gaskiya, kuma bai san manhajin ahli sunnan ba. Ba a da'awar sunna da haka dattijo, ko zuwa ake a yi karatu. Idan mas'ala ana tattauna ta ta karatu, karatu ne ke aiki ba tashanci ba. Me abin zagi? Menene abin cewa shi ɗan bid'a ne?
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Abin akwai takaici wallahi, abin akwai damuwa wallahi. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Shi yasa wannan shine dan topic ɗin da nake da shi. Da haka a taƙaice, farko Baffa Hotoro shi ɗin da ya zo yin raddi ya ƙirƙiro wani abu ne wanda su waɗanda suka faɗi abin ba shi suka faɗi ba, sai ya laƙana, sannan ya biyo da tashanci da zage-zage da sunan raddi yake. Ɗaya kenan. Kaga ko ɗan biɗa kake wa raddi, haramun ne ka zo ka yi masa ƙarya, haramun ne ka laƙana masa wani abu ka ƙi masa adalci. Sannan abu na biyu da na yi magana shine ƙiyasin da Malam Musa ya yi bai hau ba, wanda yanda Allah ya yi tsarinsa shine dole dai sai an mayawwa da mai shi abin da aka zalunce shi. Asali kuma shine mai shi ne zai biya wa kansa, ko dai ya biya da kyawawan aikinsa, ko dai ya biya ta hanyar a sa masa munanan ayyuka da shi wanda ya zalunta ya aikata shi a yaɓa masa, amma dai haƙƙinsa sai an mayan masa da haƙƙinsa. Wannan shine malama suka yi bayani, kuma shine nassoshi suka tabbatar. Sai abu na uku, shi kuma wannan dattijo, haka abin da yayi ai ba karatu ba ne. Na farko, meye na zagi, meye na cin mutunci? Mas'ala ce ta karatu ake zo ai zube ban ƙwarya, kawo dalilanka ka zube, jama'a su gano maganan Malam Musa kuskure ce, su bi daidai. Tashanci baya haifar da komai. Irin ku ne kuke ɓata tafiyar sunna. ‘Yan tasha suke yawa a cikin tafiyar sunna, a sauka daga manhajin karatu kawai a koma zage-zage. Sai ka zage shi sa'annan za a gane kana kishin sunna, sai ka zage shi sa'annan za a gane gaskiya ka faɗi, sai ka zage shi sa'annan za a dubi dalilin da ka kawo. Dalili kawai ake da buƙata. Sa'annan kuma wannan abin da kai na bid'antar da shi, ka sani cewa ba manhajin Ahlus sunna ka bi ba, manhajin khawarij ka bi, manhajin khawarij ka bi, wanda kayi tabdi'i na muayyan saboda ya faɗi wata kalma da kai kake ganin ba daidai ba ne. Allah subhanahu wata'ala isa mu dace, da mu da ku gaba ɗaya Allah ya ɗora mu kan daidai. Zan sa number waya.